Da irin wannan ƙarfin na wani ne mutumin farko. Allah, ya zan dinga ba wa kaina kariya daga Iblis? Allah, ya magana kuma ‘'ya'yana da Iblis? Allah sai ce la yuladu laka waladun, ba za a taɓa haifan maka ɗa ba, illa wukiltu alaihi man yahfazu min makri Iblis la'natullahi alaihi wa min qurna'i su. Duk lokacin da ɗanka ya haifi ɗa, Allah ya ce to zan ɗauki mala'ika in haɗa shi da wannan ɗan naka, wanda zai dinga taya ɗanka faɗa da Iblis da kuma munanan abokanai cikin mutane, mutanen banza. Na maka wannan alƙawarin, in ji Allah, zan ba da wannan kariyar ma 'ya'yanka, tunda kai ma gashi ya ci nasara a kanka, 'ya'yanka kuma sai ku cancanta ya ci nasara a kansu ai. Zan ba da mala'ika akan kowane yaro daga an haife shi, zan ce to mala'ika kula da wannan yaron, kai za ka dinga taya shi a ƙarshe ɗan. Annabi Adam sai ya ce kai ya Allah, yadda naga Iblis ya yi wuji-wuji da ni, ya Rabbi zidni, ya ce Allah ya ƙara min dai. Allah ya ce to shikenan, alhasanatu bi ashri amsalha wa uziduha. Duk lokacin da ɗanka zai aikin lada ƙwaya ɗaya, to zan ninka wannan aikin ya zamanto ninki 10, kuma zan iya ƙarawa ma zuwa ga ninki har 700. Sannan idan yayi mummunan aiki, idan shi ɗan ya sa shi ya saba min, zunubi ƙwaya ɗaya zan bashi. Annabi Adam ya ce ya Allah, har yanzu fa ina ganin shi ɗan zai ci nasara kai ana kai su ta fa dukkan su, ya Allah ƙara min. Sai Allah ya ce to ga ƙari na gaba, zan bar ƙofar tuba a buɗe matuƙar akwai rai a jikin ɗanka, ko da ran shi ya wuce kwankwaso, matuƙar bai zo maƙogwaro ba, duk laifin da bawaye ana kan tatsoran mala'ika zai zare bawa. Sai ya ce ya Allah, duk laifin da ya a rayuwata Allah ka yafe min, na tuba ka gafarta min. Ran yana ƙirji, Allah ya ce zan yafe wa ɗan naka wannan garaɓasan na baka. Sai ya ce ya Allah, har yanzu dai a ƙara min, duk da haka ina ganin shi dan ba zai ƙara ‘'ya'yana ba. Sai Allah ya masa gamammiya cikin suratul Zumar aya 35, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Sai Allah ya ce shikenan, qul ce ne musu ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka wa rayukan ku barna.